Za mu fara sharhin jaridun namu na wannan makon ne da jaridar L'Enquêteur, wacce ta rawaito cewa an kama gaggan waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Nijar. Jaridar na cewa waɗanda ake wato zargin na da hannu a cikin wani yunkurin juyin mulki sun shiga a hannun jami'an tsaron jandarma. Waɗanda aka kama sun haɗa da Munkaila Saini Musa, tsohon magajin garin Namaro, da Adjudant Chef Major Amadu Sulai mai ritaya, wanda aka kama shi a gidansa a ranar 25 ga watan Fabrairu, da tsohon dogari a fadar shugaban ƙasa kuma direban Mumuni Burema, tsohon hafsan sojin ƙasar Nijar, wanda yanzu haka yake tsare a kurkukun Tera. Kaporal Chef Adamu Mamman Mansur na daga cikin waɗanda ake zargi da wannan yunkurin juyin mulkin kafin da daga bisani a sanar da rasuwarsa. Daga nata ɓangare ita kuma jaridar Niger Inter Hebdo ta rawaito cewa cikin Hammazada ya ɗuri ruwa. Jaridar na cewa badakalar kuɗin da suka ɓata tsakanin ma'aikatar Sopamin da asusun tanadi ya sa Hammazada cikin halin ɗarɗar, domin a lokacin da yake shugaban Sopamin ne ma'aikatar ta bayar da sama da miliyar 3 a jiya a asusun tanadi, wanda a yanzu asusun ta bayyana cewa ita waɗannan kuɗaɗen ba su shiga hannunta ba. Jaridar ta ce tuni shi daraktan na tanadi aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 3 tare da biyan tarar jaka 500. Jaridar na cewa ba shakka a wannan Laraban mai zuwa shi ma Hammazada zai gurfana a gaban kuliya. Ita kuma daga nata ɓangare jaridar Le Courrier na cewa a Doso jama'a sun sace kayayyakin gidajen da aka gina albarkacin sallar 18 ga watan Disamba da cewa 18 Desambar. Jaridar ta ce da ɗaiɗaya duk an sace kayayyakin ƙawata gidajen da suke a cikin gidajen Cité du 18 Desambar. Jaridar na cewa kayayyakin da aka sace sun hada da irin su moket da na'urorin tsaftace-tsaftace da ma na'urorin da ke saka ɗaki sanyi. Jaridar na cewa ya kamata mahukuntan jihar su bi diddigin lamarin a gano waɗanda suka yi wannan aika-aikar domin kuma a hukunta su. Ita kuma daga nata ɓangare jaridar La Nation ta rawaito cewa shugaba Bazoum ya tafi ziyarar aiki a ƙasar Turkiya. Jaridar ta ce a ranar 9 ga watan Maris cikin 2022 ne shugaban ƙasar Nijar da tawagarsa suka isa a birnin Ankara na ƙasar Turkiya domin wata ziyarar aiki. Shugaban ƙasar Mohamed Bazoum zai gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar Turkiya, daga ciki har da shugaban ƙasar Recep Erdogan. Jaridar ta ce makasudin ziyarar ta shugaban Nijar Bazoum a Turkiya shine tattauna maganar kasuwanci da mata soja a tsakankanin ƙasashen biyu. Ita kuma daga nata waje jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa jam'iyyu masu mulki sun fara bayyana matsayin majalisar dokokin Nijar dangane da yunkurin jibge sojojin ƙetare a Nijar. A yayin wani taron manema labarai da jam'iyyar mai mulki da waɗanda ke mara mata baya suka gudanar, sun faɗi waɗansu abubuwa da ke ishara da cewa kawo sojojin Takuba da Barkhane a Nijar abu ne mai sauƙi, wanda ana iya kwatanta abun tamkar ɗaukar wani saƙo domin kai shi a wata ma'aikata. Ita kuma daga nata ɓangare jaridar Echo du Monde ta rawaito cewa an yi wani babban yunƙurin ƙarfafa ma sojojin Nijar gwiwa. Jaridar ta ce a yayin taron tattaunawa da manyan jami'an gwamnatinsa da ya gudanar, shugaban ƙasar Nijar Bazoum a ranar 25 ga watan Disamban 2022 a babban ɗakin shawara na Mahatma Gandhi da ke a birnin Yamai, wato ya bayyana wani shirin yadda zai ƙarfafa sojojin Nijar ta hanyar kawo musu takwarorinsu na Takuba da Barkhane domin su taya su yaƙi da ta'addanci a ƙasar, da ma wato zuba waɗansu kuɗaɗe da suka kai kimanin miliyar 200 domin ƙarfafa sojojin saman ƙasar. Ita kuma daga nata ɓangare jaridar Niya Info, ƙasar Nijar za ta sayo makaman yaƙi daga ƙasar Turkiyya. Jaridar ta ce a cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, ta bayyana cewa gwamnatin Nijar za ta sayo makaman yaƙi da 'yan ta'adda daga ƙasar Turkiyya. Daga nata ɓangare ita kuma jaridar La Roue de l'Histoire ta rawaito cewa shugaban gwamnatin ƙasar Nijar ya ɗauki alwashin sassauto da farashin ababen masarufi a ƙasar. Ouhoumoudou Mahamadou ya yi wani zaman tattaunawa da 'yan kasuwa da ma ƙungiyoyin masu kare haƙƙin masu saya da ma'aikatan Duwan domin ganin irin yadda za a sassauta wa al'ummar ƙasar Da farashin ababen masarufi, jaridar ta ce a jajibirin watan azumin yanzu haka a birnin Yamai bai wuce ton 20,000 ba na kayayyakin cimaka da ke da kwai, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma sama da ton 100,000 ke jibge a port ɗin Kwatano saboda wasu dalilai da ke da nasaba da matsalolin hanya. To duka duka shirin jaridun namu na wannan makon kenan, sai a wani makon idan Allah ya kai mu.